Na biyu, Allah shiga wata malam, a bayani na baya kace akwai shubuhat bil haram wa shubuhat bil halal. Malam ko zai wani ƙarin bayani ya zamu yi mu gane inda wato shubuhat din suka haɗu haka?
Wato ka gani a shubuhat, abinda ake nufi shubuhat su ne wasu abubuwa waɗanda suna fuska na halal da kuma fuska na haram. Wato waɗannan abubuwa suna da yawa, saboda yawan su ma ba za ka iya ka kama sunan wani a cikinsu ba. Amma idan ka lura, ai da kwai abubuwa cikin kasuwanci a halin yanzu ake yi, akwai shubha. Wato kamar misali, ɗan kwangila, an ba shi kwangila, an ba shi kwangila da sharaɗin zai yi wannan aiki a kan imani abu kaza za a ba shi. To idan ka lura, wani lokaci shi kanshi, wato abinda ake ce masa ard, wato abinda takardar da zai gabatar na neman na contract ɗin kansa, akwai wasa da ake yi a ciki. Watakila ma ya samu leakage na labari, ya rage farashin abin da zai yi nan, don ya san tun daga nan ya ba da farashin da bai kai na sauran mutane ba, shi ya samu. A cikin wannan ka gani zai zo ya rage wani abu daga cikin kuɗin da aka ba shi fa, ya rage wani abu. To a nan kaga shubha ta shiga. In ka lura da yardar gwamnati ko kuma jihar da ta ba shi contract ɗin, sun yarda da suka ba shi, sai ka ga halal ne, su ne suka ba shi. Amma in ka lura da wayo da shi ke sakawa a ciki, ya gutsura nan, ya rage nan, sifofin da ya bayar kuma sai ya caccanza wasu abubuwa, mai wani yawan siminti da aka ce ya sa, ko karafin da ya sa, ko nau'in ƙarfe da zai sa, duk ya caccanza tare da haɗa baki da waɗanda suke kula da aiki, zamba shiga cikin abin. Kaga fuska ɗaya na cewa an ba shi izini wannan abu ciniki ne, a cinikayya ne aka yi su bukatan su ya yi musu abun su ne, kaga za ka fi halal ne. In ka duba irin rashin gaskiya da ake yi a ciki, kaga haramun ne shiga a cikin nan. To abubuwa irin wannan suna da yawa. Kamar ka sai da abu, ɓarawo ne zai sayi makami a wurinka, ka sai masa makami, ka san ɓarawo ne. Ba hana ka yi ka sai da abu ba, amma dai ka san dai makamin da ya ɗauka da abin da zai je, ba zai je ya farauti naman da jeji ba ne. To a nan ka gani shi ma shubhar ta zo ta shiga, ba za ka iya ka tabbatar cewa zai je kashe wani ba, amma yawanci daga al'adu, daga halayensa, abin da zai faru kenan. To kaga shari'a ta baka izini ka sayar abunka, za ka iya ka sayar da shi, amma kuma ka ga ka tuna halayen wannan mutum, za ka ji a ranka abun fa ba da watakila ka taimaki wani mutum akan aikata barna. To irin waɗannan duka suna daga cikin shubuhat. Shubuhat ne shine duk wani abu wanda yake da akwai fuskarsa na halal kuma akwai fuskarsa na haram. Riga mai kyau, ka ga riga mai kyau ɗin nan, tunda aka ce ka khuzu zinatakum inda kulli masjid, ya halatta. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibat min ar-rizq. Kana iya sa kaya, ka saka kaya mai kyau. Kamar ka lura, watakila wannan kaya sa ka kai alfahari, kai ta amma ka fita daga layi, ka samu girman kai da sauransu. Kaga a nan kaga halal ne, amma kaga shubha ta zo ta shiga maka. Wannan fa in zuciya yana da rai, in zuciya ya mutu ba magana.